Zangon FM. Kamar yadda muka alƙawaranta muku, da misalin ƙarfe 9 daidai za mu sada ku da shiri na musamman kuma kai tsaye tare da Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa, shugaban ƙungiyar Kogezau kuma shugaban ƙungiyar nan ta 'yan wake-wake. Yanzu kan lokaci yayi da za mu sada ku da wannan shirin, gyara zama ai sauraro lafiya. Duk ba
Na koma har tsaki-tsaki ba.
Da zuwan ka Gombe ta haska. Kuma da zuwan ka Gombe ta
Har tsaki-tsaki.
Za mu tafi fa. To masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan rana, a kuma irin wannan lokaci a wannan tasha ta Vision FM Gombe, mai watsa shirye-shiryenta kan mita 92.7. Shiri ne da za mu kasance da Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa, SSA on Public Communication na Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, kana shugaban ƙungiyar Inuwa Koge Zauna jihar Gombe. Shiri ne kuma da za mu kasance kamar yadda na faɗa tsawon mintuna 30 da dai abun da ya sawwaƙa. Sunana Muhammad Jamil Umar da zan jagoranci shirin na wannan lokaci. Honorable, barkanka da shigowa cikin wannan shiri na kai tsaye da aka ware masa wannan lokaci.
Masha Allah, Malam Jamilu, ina godiya na musamman.
To yau na ganka a wani kala ka shigo cikin shirin.
To. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun fara da sunan Allah kuma mai rahama mai jin ƙai. Yabo da jinjina ya tabbata ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'umman Gombe, barkanmu da warhaka. Juma'a haji babbar rana. Godiya ya tabbata ga Allah, mai kowa mai komai, mai yin yanda ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Ya Allah, kamar yadda ka kawo mu wannan wuri, Allah ka sa mu fara lafiya, mu ƙare lafiya. Allah, dukkan abin da ba alkhairi ba ne, Allah kar ka ba mu daman faɗansa. Dukkan abin da zai kasance na cin mutunci ko tozarci ko wulaƙanta wani, ya Allah, kar ka ba mu daman faɗansa. Allah ka rinƙusa harcenmu a lokacin da muka zo faɗan shi. To alhamdulillah ala kulli halin, a ko da yaushe dole mu yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, ba don komai ba, saboda irin dama da ya bamu, ko kuma in ce damammaki da yake bamu. Farko ina yi wa mai girma gwamna godiya na musamman da ɗaukacin al'ummar Nafaɗa Local Government gaba ɗaya, bisa wannan kyauta da ya ƙara mana, na nuna mana cewa lallai yana ƙaunar Nafaɗa kamar yadda yake ƙaunar ko'ina a Gombe, yana son Nafaɗa kamar yadda yake son ko'ina a Gombe, yana son al'ummar Nafaɗa kamar yadda yake son al'ummar jihar Gombe gaba ɗaya. Muna godiya na musamman da kawo mana katukan Nafaɗa a wurin da ya bari jiya, yau ya dawo da shi. Ba don komai ba, mai girma gwamna, ka fi mu sanin wane ne katukan Nafaɗa. Amininka ne, dattijo ne, mai aminci, mai karamci, mai kuma daraja da martaba. Muna godiya marar adadi. Muna godiya marar adadi. Muna godiya marar adadi. Katuka, Allah ya sa ka fara lafiya, an kai shi Revenue inda ya bari da, shi yasa na ce maka inda ya bari jiya, yau aka dawo da shi da yardar Allah.
Ai wasu masu sauraro ba su sani ba, ba mamaki.
To an kawo shi, an dawo da shi inda ya bari a baya, Revenue. Kuma lalle lalle mai girma gwamna, muna godiya, kuma muna masu ƙara tabbatar maka za mu nuna maka cewa mu 'ya'ya ne 'yan Nafaɗa, kamar yadda dukkan al'ummar jihar Gombe lungu da saƙo za su nuna maka kai cikakken, su cikakkun 'ya'ya ne a wurinka, bisa irin karamci, daraja, martabawa, bisa irin abubuwa na ci gaba da ka kawo don romon demokuraɗiyya a cikin 'yan shekara 3, tamkar ka shekara 8. Mai girma gwamna, muna godiya gaba ɗaya.
Honorable, shi a kan shi, shi Alƙali Baba da kake magana ɗan Nafaɗa ne, saboda an ba ɗan Nafaɗa ne ka shigo kake wa gwamna godiya?
Eh to Jamilu, a koda yaushe muna yi wa gwamna godiya ai. Tunda dai ni kujerata ba wai ta shafi iya Nafaɗa kaɗai ba ne, amma Nafaɗa ce mahaifata.
Kuma ya yi abin da ya kamata mu yaba, ya yi abin da ya kamata mu yi godiya, ba don komai ba saboda ya kawo mutumin da ya dace kuma inda ya dace a lokacin da ya dace. Saboda a ko da yaushe idan za ka lura ko kuma za ka duba a baya, mu Nafaɗa an ɗan bar mu a baya, amma yanzu alhamdulillah Allah ya sake fito da mu kusa.
Wane ƙwarewa yake da shi? Ai an zaci tunda ka ce ɗan Nafaɗa ne, kuna godiya za ku yi abin da ya kamata. Wane ƙwarewa yake da shi da har kake yi miƙa wannan godiya irin ta
Eh to, abin na farko, wato abin da yake faruwa, kamar yadda na ce a shimfiɗin magana, inda ya bari jiya aka dawo da shi yau. Ai idan bai da ƙwarewa babu yadda za a yi sha'awa a ga cewa ya kamata a sake dawo da shi inda ya bari domin ya zo ya ba da gudumawa fiye da wadda ya bayar a baya. Dan an san cewa ya ba da gudumawar, an san kuma yana da hanyoyi da zai iya ba da gudumawar a gaba domin a ciyar da ƙasar gaba, al'umma su ƙara tabbatar da ko Gezau ɗin ne. To alhamdulillahi ala kulli halin, katuka dukkan abubuwan da suke mun wuce wannan wurin. Katukan Nafaɗa dukkan abubuwan da idan mu koma ranar zan ƙirga ranar, ina zuwa. Ina sani, na sani, ba matsala. A kar ka damu, ina zuwa Jamilu, ko da siyasa ne a kawo wanda ya dace a siyasancen. Shi a ko da yaushe mai girma gwamna abin da yake yi kenan. Katukan Nafaɗa, alhamdulillah, dukkan abubuwa da suke wannan wuri babu abin da ba mu sani ba. Akwai alfarma da yawa, kuma ya kamata ka gane cewa mu ƙanne ne a gare ka, kuma mu na gaban goshin mai girma gwamna ne, kuma mu muke riƙe da babban matsayin da a Gombe wanda kowa yake alfahari da shi, yake ji da shi, na Ko Gizau. Da haka katuka mun san duk abin da yake wurin, kuma mun san kai dattijo ne, kuma mun san kai mutumin kirki ne. Don haka mun cika takardunmu, muna nan muna ready da yardar Allah. Ka zo ka sa mana hannu ka ba mu dama.
In Nafaɗa kenan kujerar taku ce ai ta jihar
Jamilu, idan aka ce maka Khalid Nafaɗa chairman Ko Gizau, SSA Public Communication, ba wai an ce iya Nafaɗa kaɗai ba ne. Don kaji an ce Khalid Nafaɗa. Khalid Nafaɗa ya fi sanata, saboda sanata local government biyar ne, wani huɗu. Ni kuma ina 11 local government gabaki ɗaya. Idan aka zo wajen harkar public communication, ina da ruwa da tsaki a waɗannan yankuna gabaki ɗaya.
Cewar ka ne fa.
Ba cewa ta ba ne, ina zuwa, a'a, a'a. An sani, an sani, babu yanda, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ai ba wai maganan Ko Gizau muke ba a yanzu. Ina maganan public aka ce communication. Ni ma fa ina cikin part of gwamnati, ni ba talaka ba ne ba. Ya kamata ku gane Jamilu, ni da matsayina, kar ku gane na zo na zauna a nan. Yanzu zan iya cewa a rufe gidan rediyon na a cikin minti 30 kuma za a rufe. Ina da wannan damar da yardar Allah. Abu na gaba Jamilu, bari mu tafi cikin shirin gabaki ɗaya don saboda bana tunani akwai lokaci mai yawa da muke da shi. Na farko akwai kasuwan Dukku ranar Laraba, ranar Alhamis kasuwan Funakaye, ranar Litinin kasuwan Galda, kuma akwai motoci da yawa suna zuwa waɗannan wurare sosai. Ranar Friday kasuwan Nafaɗa. Da yardar Allah za mu ba ku waɗannan ranakun, saboda akwai 'yan siyasan da ba su da mutane, ba su da magoya baya, a ko da yaushe suna jira su ga ranar kasuwan wuri ne domin su je. Don talaka baya tare da su, talaka ba sa yin su, talaka babu wanda ya sani, babu wanda kuma ya mora da ya wuce mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Al'umma a ko da yaushe muna kira, dukkan abin da za ku ji an ce mun ce, ba ma abu don wai son ra'ayinmu, don wani abin da mu muke so muke ƙauna, don wani namu ra'ayi, namu interest, mu tabbatar wa al'umma cewa wannan interest ɗin namu ne, ba wai na al'umma ba ne ba, kuma ya cancanta ya dace ba. A ko da yaushe muna kira, ku san irin shugaba da ya kamata ku yi mu'amala da shi, ku san irin shugaba da za ku ba wa jagorancinku. Ba zan manta ba, satin da ya wuce mai girma gwamna ya faɗa a Government House lokacin da 'yan Deba suka zo masa, yake ce musu, to kar ku yadda ku je ku bi ruwan ɗafuna ne ko menene, ruwan afana ko?
Dufana.
Dufana, ruwan dufana da sauransu haka. To lallai mai girma gwamna waliyi ne, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. A ko da yaushe na sha faɗa a wayannan wurare, wallahi Allah yana ƙaunarsa, wallahi Allah yana son shi don kyakkyawar zuciyarsa, don tsarkakakkiyar zuciyarsa, don ya yi imani da abin da yake bauta, ya yi imani da Allah da ma'aikinsa, kuma ya yi imani Annabi Isa alaihi salatu wassalam annabin Allah ne. Mai girma gwamna, muna masu ƙara
A kalamanka akwai kamar tufka da warwara ko ka cakuɗa su, ka yi batun kasuwannin ƙauye kuma yanzu kana magana.
Abin da yake faruwa shine saboda abin da yake faruwa, wai ai muna so mu tunatar ne, shi yasa za mu nemo musu domin su samu sauƙi. Abin da yasa na yi maganan kasuwannin ƙauye, saboda a ko da yaushe idan aka zo aka ce maka Ko Gizau, mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan majen Gombe, wakilin ilimin Nafaɗa, bayi da wanda ya kai shi a Gombe a siyasance a yanzu, saboda Allah ya ba shi wannan dama, Allah ya ara masa wannan lokaci, duniya ta yadda, duniya ta gamsu, ya yi abun a zo a gani, ya shekara 3 tamkar ya shekara 8. Jamilu, a gidan rediyon nan na sha tambaya wani lokaci, na kan cewa a yi haƙuri, mai girma gwamna ya gama tenuwansa, a zaɓi wanda mai girma gwamna ya kawo. Sai ku tada ni, Ku ce shekararsa 3 ya a mulki, yana neman ya zarce ne. To ni a ko da yaushe gani nake ya shekara 8 ɗin har ma ya zarce, har ya ƙare, har ma ya kawo wani da yardar Allah kuma mu zaɓa. Saboda ayyukan alkhairi da ya yi. Tun ana Bauchi State, kai ba zan ma ce Bauchi ba, tun Borno, tun su Gongola ɗin nan, ba mu taɓa yin gavna da ya kawo ci gaban da Alhaji Muhammadu Inuwa ya kawo ci gaba a cikin shekara 3 ba. Ya gina ababe da dama wanda ba a fara aka ce an bari ba. Abu ne mai ba bambaɗin. To Jamilu, akwai wanda zai musa wannan abun? Ai wannan ya zamto ƙauyanci ma a gare mu.
Mutum ya yi shekara 3 kana haɗa shi da wanda suka yi shekara
Jamilu, wannan ya zamto, Jamilu, wato wannan kaman ina ganin kaman ƙauyanci ne a gare mu, mu zo mu ringa cewa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi aiki. Kaman ina ganin ƙauyanci ne. Ƙauyanci ne saboda abu ne kullum wanda kowa ya san shi. Yaro ƙarami wanda yake koyan magana, mai koyan rarrafe, mai koyan tsayawa, babu wanda bai san mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya kawo ci gaba ba. Da yau ka duba wurare da dama inda ba zan manta ba, akwai wata mata da ta kira ni kwanan nan ta ce mini don Allah a yi wa mai girma gwamna godiya, ya kawo musu hanya har kusa da gidansu. Can irin su Kagarawal, su Mala Inna, su Anguwa Uku, su menene sunan sauran
To ba da mu kun yi alkawari za ku yi ba da
kuka je Jamilu, mutane nawa, mutane nawa, mutane nawa, mutane nawa suka yi alkawari za su yi ayyuka ba su yi su ba? Mutane nawa wanda suka zo suka samu abin da ma aka yi, maimakon su yi maintaining ɗinsa sai suka zo suka tarwatsa, suka wargaza shi. Sannan ka duba irin yadda yanayi yake faruwa a yanzu. Duniya ta shiga cikin wani yanayi na taɓarɓarewar rayuwa, na taɓarɓarewar arziki. Allah ya jarrabe mu, mun faɗa a cikin gaba ɗaya duniya ko ta ina kuka
tattalin arzikin da ya durƙushe da ake ta bayani fa, an ce kawai gwamnatin ku ne ta APC take ta kambama shi.
To yau gwamnatinmu ta APC ne ita ce a Ingila, tunda dai yau na ga ita Prime Minister ta yi resigning, sati mai zuwa da yardar Allah ma za a kawo wani.
To
gwamnatinmu ne ita gwamnatin iya a tattalin arziki ne. Menene ya kawo haka? Tattalin arziki ne, Jamilu. Yau a Ingila APC ne take Ingila. Ka san duk duniya dole za ka irga ƙasashe guda biyu, za ka ce America, za ka ce Ingila. Waɗannan ƙasashe sun yi fice a duniya, wayewa, ilimi, 'yanci da komai. To yau su ma ka duba irin yanda yanayin da suke ciki, ka duba irin gurɓataccen rayuwa da Allah ya jefa su a ciki. Da haka Jamilu, maganan da na yi a baya, na ce maka ranar Alhamis kasuwan Bajoga, ranar Laraba kasuwan Dukku, ranar Juma'a kasuwan Nafaɗa, ranar Litinin kasuwan Galda. Idan ka taso daga Funakaye ko kuma in ka taso daga Gombe, za ka samu motoci suna jere suna tafiya bila adadin. To a wannan rana waɗanda ba su da mutane, muna kira idan za su je Funakaye su bari sai ranar Litinin. In ko ba za su je ranar Litinin ba, su bari sai ranar Alhamis. In ko ba za su je ranar Alhamis ba, su bari sai ranar Juma'a su je Nafaɗa. In ko ba za su je ranar Juma'a Nafaɗa ba, su je kasuwan Dukku ko kuma nan kasuwan Kwami ɗin nan, su meye sunan su, Malam Sidi da su
Menene kake nufi da
su Kurugu da sauransu. Saboda wato abin da yake faruwa a nan shine wanda mai girma gwamna yake takara da su ba su da kowa. Yanzu sun yi makin ranar kasuwanni, a ranar ne za su dinga shiga kowane local government domin campaign. Sai a je a cakuɗe a haɗe da mutane domin sun san cewa mutane ba sa tare da su, mutane ba sa
Wannan jibgege ko ba zan ce ƙatoto ba, a zargi a ina ka samo shi?
Eh to Jamilu, abin da yake faruwa a nan shine ba za mu sa shi a layin zargi ba.
Saboda me?
Saboda akwai ababe da dama da suke ta faruwa wanda ba za mu ambace su a nan ba. Tunda mun hango shi kansa mai neman abun, shi jagora mai tafiyar neman abun. Mun ga irin cin mutunci da tozarci da wulaƙanci da ƙasƙanci da yake wasu daga cikin 'yan jam'iyyar PDP ɗin, wanda mu ba za mu lamunci haka ba. Iyaye suke a gare mu, ina zuwa, iyaye suke
in har da gaske ne, ai ka faɗi kalaman da ba a yin su ne. Ɗan adam bai kamata a ce ɗan adam, musamman kamar wanda ake ga jagora, ya yi irin waɗannan kalamai da ka faɗa ba. Ba jam'iyyar ka ba ne, ina hurumin ka in har da gaske ya faɗa, balantana ma ba tabbas.
To Jamilu, wato batun faɗa an riga da an faɗe shi, kuma ina da hurumi a siyasance, ina da hurumi a 'yancance a matsayina na ɗan ƙasa, ƙasa doka ta bani dama na yi wanda nake so a siyasance kuma na yi demokuraɗiyya.
To ai kai
Muddin ba zan cewa wani mutunci ba, to duk ni ɗan APC ne, ba mai mutunci a PDP, ba mai daraja a PDP, ba mai martaba a PDP, suna nan da yawa, kuma an ci musu mutunci, an ci musu daraja, an wargaza su, an gaggaya musu baƙaƙen maganganu, an gaya musu abin da rai yake so wanda bai cancanta ba, bai dace ba.
A kenan.
Daga ciki yau wannan hirar da na zo, na zo ne akan na bawa su kansu haƙuri da magoya bayan su. Duk abin da ya taɓa waɗannan mutane tamkar ya taɓa iyayenmu.
Su waye ne kake zargi kai a fahimtanka aka ci wa mutuncin?
Saboda magoya bayan su nan Waye ne ba a cewa mutunci ba? Akwai general ma da muka sani, full marshal, aka ce bai ma iya riƙe bindiga ba. Akwai wanda muka ji an ce wai daga Mil 3 Sabuwa idan aka ajiye shi zai tafi har BCJ, babu wanda ya san shi. Sannan kuma still akwai shi wannan waliyin ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, hold on for me.
To, an kira sunansu ne? Kai ne kake faɗa.
Yau muna da yau muna ina zuwa, ina zuwa.
Kai ne ka ba da sunansu.
Yau akwai maganan da ni Jamilu wallahi ba zan iya maimaita shi ba, zan iya furta shi ba, don yau idan na buɗi baki na furta abin da shi wancan ya furta, wallahi har sai bayan kamfen gidan rediyon nan ba za a buɗe shi ba. Saboda abu ne na cin mutunci to ƙarshen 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 ƙarshen. Wanda yau wai a ce wai ina zuwa, a'a, ai ba zan iya, a no, ba zan iya furta ba.
To ka san ba daidai ba ne kuma ka binciro maganar misali.
Har ga Allah ba zan iya furta shi ba zan ma iya ba ne.
Eh, ai ba ce ma aka yi ka furta ba.
Bana ma bana ma neman Allah ya bani dama in furta irin wannan kalma da ya furta daga nan har ƙarshen rayuwata.
Yanzu su waɗannan da kace an ci mutuncinsu. Eh, misali waɗancan da kace an ci mutuncinsu ko an taɓa darajarsu, kai ne a fahimtanka ka fahimci haka, tunda misali in abun da kake tunani ma ba a ji sunansu ƙarara ba.
To Jamilu, abin da yake faruwa shine kai dai a matsayinka na ɗan jarida ka ce duk abin da za ka ce, ni kuma ina da amsar da zan baka. Mu fa ɗan siyasa ne, kai ɗan gari ne, mu ma ɗan gari ne, babu abin da baka sani ba, amma aikinka kake yi, ni ma kuma aikina na zo yi. Da haka ni ma zan gaya maka abin da ya dace. Sannan kuma ni a ko da yaushe ina magana akan al'umma, ina magana akan talaka, lungu da sako. Sun san mai girma gwamna ya yi abin a zo a gani, sun san ya taɓuka abubuwa na alkhairi, amma ni a ko da yaushe ba ni da wani baƙin ciki, ba ni da wani kaico, illa in ga ko da mutum ɗaya ne yana bin wannan layin. Don ba layi ba ne na mutunci da daraja da kima da martabawa. Ba za mu taɓa barin al'umma shiga cikin wani yanayi na ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba.
A cewar ka ba.
A tarihin rayuwata, tun da na yi wayo, na iya magana, nake ji da kunne, nake gani da idon da Allah ya bani dama. Ni ba kurma ba ne. Ban taɓa gani irin kalamai na cin mutunci da tozarci da ƙasƙanci da wulaƙanci irin waɗannan kalamai da na ji daga jiya zuwa yau, wanda ba na fata Allah ya sake maimaita mini su a kunne na. Ko a cikin aljannar Firdausi nake, ba na fata in ji waɗannan kalamai ɗin. Na yi tir da su, na yi Allah ya wadare da su, al'umma sun yi tir da su, al'umma sun yi Allah ya wadare da su. Don haka wallahi al'ummar jihar Gombe, ina mai tabbatar muku, kafin na zauna a nan na fara magana, na yi wani abu kamar haka. Na ce duk abin da zan faɗa, ya Allah, idan ba alkhairi ba ne, kai ne isasshe, kai ka isa, daga kai babu wanda ya isa in ba kai ba. Don isarka, don haskenka, don zatinka, don mu'ujizarka, don karamarka, kar ka ba ni daman faɗansu. A yau kuma gashi Jamilu, a yanzu ina zaune. Allah da ikonsa ya amsa addu'ar mu, don ya san me ke zuciyarmu, ya san ba sharri muka zo da shi ba, ya san ba ƙage muka zo da shi ba, ya san cewa abin da mu muka zo da shi alkhairi ne ga al'umma, wanda mu muke so saurara su ji, wanda kuma idan bai ɗauka ba, wannan ya rage nasa. Ranar gobe ƙiyama Allah ba zai questioning ɗinmu a kansa ba. Mun isar da saƙonni yadda ya kamata, don Allah ya ba mu dama. Akwai hadisi wanda ban akwai hadisi, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Eh, misali yanzu kafin ka je ka kawo da hadisin.
Akwai hadisi ingantacce wanda ake ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa zaka iya ba da gudumawa da ƙarfinka, da bakinka, ko da wani tunaninka, ko da dukiyarka. To Allah ya bani baki ba kurma ba ne, Allah ya bani kunnuwa ina ji, Allah na gode maka ka bani idanuwa ina gani. To ya kamata in zo in sauke wannan nauyi a gare ni, don dukkan wanda ya ji idan bai yi amfani da shi ba, ranar gobe ƙiyama ko kuma nan gaba kaɗan ba zai zo ya ce Khalid ya sani ya yi shiru ba. Shi yasa idan ba za ka manta ba, daga farko Ubaidu ya yi magana, ya ce Khalid Nafada, chairman ɗin Kogezau, chairman ɗin wake-wake. Wannan wake-waken ba wai ƙarya ba ne, gaskiya ne, kuma ina faɗansa a duk inda nake. Babu wani mahaluki, ina zuwa, ina zuwa, a'a, ina zuwa, ina zuwa Jamilu.
To ai daga an ji kalman wake-wake ba gaskiya ba ne, abu ne.
Babu wani mahaluki ko wata mahalukiya da ta isa ko ya isa ya ce Khalid Nafada munafiki ne, Khalid Nafada maci amana ne, Khalid Nafada yana da ruwa biyu ko kuma yana da ruwa uku. Idan ina yi, wallahi ina yi. Na yi imani da abin da nake yi, na yi imani da Allah na, na yi imani da tafarki da sunna na wanda muke bi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da duk abin da ni nake faɗa, ba na faɗan abin da raina yake so. Ina faɗan abu bisa tunanina da irin dama da Allah ya bani, wanda a koda yaushe roƙon Allah nake. Ya Allah, ka bani damar furta alkhairi, sharri Allah ka kawar mana da shi. A koda yaushe bani da buri a rayuwa. Wannan siyasar, Jamilu, bana yin ta don ana biya na. Wallahi ina yin ta ne don abin da zan tarar a lahira. Kuma wannan magana da ake cewa ciyaman na wake-waken nan, Ba komai ya kawo haka ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna mana shugabanni, hatta shi Allah kansa ya nuna mana shugabanni da ya kamata a ce mun bi, ya nuna mana shugabanni da ya kamata a ce mun zaɓa, ya nuna mana shugabanni da ya kamata a ce mun ba da gudumawa. Al'umma su ma sun ji, mu kuma mu ce a zaɓe su, ba don komai ba saboda imani da na yi da Allah na da ma'aikin Allah, wanda akan wannan tafarki nake. Na yi imani da su, kuma na yi imani zamana na lahira zai fi ninkin ba ninkin zaman da zan yi a duniya. Menene riba na? Siyasar me ta mini? Shin zan zaɓi duniya na ne ko zan zaɓi lahira na? Ina ne madawwama? Ina ne madakatar da babu inda za a wuce sai ranar gobe kiyama?
To sai kana kira kenan a yi wa al'umma
To ai shi ne yanzu misali Jamilu, ina zuwa. Ai ba za ka kore wannan addu'a da na yi ba. Ban fara magana ba sanda na roƙi Allah. Ban fara magana ba sanda na kori shaiɗan. Ban fara magana ba sanda zuciyata Allah ya tsarkaka mini ita take tafiya akan turba na sunna na Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
An zaci Honorable, kalamanka na siyasa zai sha bamban da shekaru da suka shige na shekarar 2019, batu da za ka yi na harkan daga an buga gangan yaƙin neman zaɓe an kaɗa, kuma sai ake ga shigen hirar taka irin na wancan shekarun ne. Da misali kullum yadda kake faɗan cewa kuna da abun faɗa, ya kamata ka tallata gwamnatinka, duk wanda kake yinsa ka faɗi alkhairansa al'umma su sani.
Jamilu, na gode, Allah ya maka albarka. Ka ce kullum ina cewa ina da abun faɗi. To ina mai tabbatar maka da wani abu ɗaya. Zuciyata idan ba ta da kyau, wallahi da ba ni da abun faɗi. Komin an ce ba za an ce komin nisan jifa ƙasa zai faɗo. Baka taɓa ji an ce gaskiyan wane ta ƙare ba, sai dai a ce maka ƙaryan wane ta ƙare. Ba don komai ba saboda mun tsarkaka zuciya. Muna yi tsakaninmu da Allah, kuma Allah ya sani, kuma ba ma yi ba tare da shi ba, kuma muna yi bisa yanda mu muka ɗan samu namu ilimi da orientation da aka bamu. Jamilu, duk mutumin da zan ambata shi a nan a siyasance, in har zan buɗi baki in ce wane ya yi, to ba na shakka a gaban kowa a tada ni ina da hujja da dalilina. In ko duk abin da nake faɗa, kamar yadda kai ka ce kullum ina da abun faɗa, wallahi da ba ni da abun faɗa, da ba zan samu daman faɗan ba, da abun faɗan ya ƙare tintini. Don haka ina kan bakana na wannan ciyaman ɗin wake-waken, ina kan bakana na al'ummar jihar Gombe. Babu alkhairi, babu alkhairi da ya wuce Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Babu shugaba da ya kamata mu ci gaba da tasawa a gaba da ya wuce Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. A gidan rediyon nan an sha ce mini in na bar nan Khalid kaza kaza kaza. A gidan rediyon nan na buɗi baki na ce rabuwa da Inuwa tamkar na yi ridda ne, ba irin maganganun da ban ji ba a gidan rediyon nan. Saurare ni, ina zuwa, ina zuwa, ina sani, saurare ni, ina karɓan jara ai, ina karɓan jara, amma ko zan iya gaya maka hujjar na faɗan haka. Kamar yadda nake faɗa a kwanakin baya, na ce ko a lahira Allah ya tada ni, ina da abin da zan faɗa akan shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ba don komai ba. Na bi shi don abin da ba zan faɗe shi daga nan ba babban.
Da ka aikata ai sai ka karɓi gyaran ka, ba sai ka
Dole dukkan wani ɗan adam, duk wani ɗan adam da ka sani a duniya, babu ɗan adam ɗin da ya isa ce shi ba ajizi ba ne, tara yake bai cika goma ba, ƙarya ne, babu wannan mahaluki ɗin, babu shi Jamilu. Tunda dai kana da rai, Allah ya yi ka ɗan adam ɗin da ya daraja ya martaba fiye da kowace halitta. Ya zamto wajibi, ya zamto dole za mu martaba ka, mu daraja ka. Dukkan wanda ko ba zai martaba ɗan adam ɗan uwansa ba, ba ma tare da shi, ba za mu yi shi ba. Ko waye shi, ko daga ina yake, ko me yake da shi, ko ƙaruna ne shi.
Akwai tambayoyi biyu da nake so in yi wa Honorable Khalil Ahmad Nafada. Na farko dai akan mai gidansa da kullum akan jiyo yakan yaban shi, wato shi Dr. Bala Tinka Point da kake ta yabon shi misali. An ji shi kamar ana zargin zai bar jam'iyyar ku ta APC, kuma yanzu har yanzu kuna tare ko dai yaya?
Jamilu, ina tare da Tinka ko da mutuwa za mu yi, kamar yadda nake tare da mai girma gwamna ko da mutuwa za mu yi.
Ai ba zai yi ba ka raba kafa, kana can kana can, in har da gasken ne kamar yadda nace zai bar
Jamilu, idan na yi kamar yadda na faɗa maka, imani ne da Allah, kuma nake bin tafarki da koyi na sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau idan na faɗi na mutu ana aka tada ni, zan ce Tinka nake yi a sanata. Ta yaya? Zan saurare ni, ina zuwa, saurare ni, ina zuwa.
A yanzu ba batun sanata muke ba.
Misali kace ina tare da shi ko kana tunanin cewa kuma zai bar ni a gwamna.
Ma'ana misali. Ai ban kawo ma batun kujera ba.
Bari ga mana abu da ina zuwa, ina zuwa. A gwamna babu wanda zan yi in ba Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba. Wannan duniya ta sani kuma duniya ta ƙara sani. Yau kuma idan aka ce Tinka ya fito neman sanata, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, babu mahaluki da ya isa ko ta isa ya hana ni yin Tinka, sai dai in Allah ne.
Sai za ku raba ƙafa kenan.
Babu abin da zai samu raba ƙafa.
To tambayan da zan ma ta gaba.
Saboda bana munafurci. Kuma ni am straightforward.
To na ji wannan.
Sannan kuma mu yanzu a siyasance ɗan adam muke yi. Ba ma yin wai fatin da ba hadisi ba ne ko Alƙur'ani. Duk wanda ya cancanta shi muke yi. Yau ko masallacin Daurawa na tsaya, wallahi ina da hujja a lahira.
To misali yanzu tambayan da zan ma ta gaba shine akan batun shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji na jihar Gombe da aka kai ɗan garinku na Nafaɗa. Wannan a baya an ji kaman ka yi saukale a kan shi wadda aka canja aka kawo naku. Shin yana da alaƙa da wancan kalaman naka da ka yi ko dai yaya?
Kamar yadda ka faɗa ɗazu, shi Allah shi ke yi kuma shi ke hannu. Allah shi ya kawo shi, ba mu sani ba. Allah kuma shi ne ya ga wa'adinsa ya yi a wurin.
Amma ai an ji kaman kuna ta fafatawa da shi wadda ya sauka kai.
Ba mu ba ne, ba isar mu ba ne. Jamilu, haramun ne ta da fitina.
A ba fitina ba ne na tayar, misali tambaya nake, tana da alaƙa kenan da wannan abun bita da ƙullin siyasa kenan da ya fara samu.
Wato abin da ke faruwa shine Allah ne ya kawo shi, Allah ne wa'adinsa ya yi a wurin. Shi ne gaskiyar magana kawai.
To yanzu saura mana minti 4. Honorable, da me za ka rufe shi?
To alhamdulillahi ala kulli hali. ‘Yan uwa Gombawa lungu da saƙo, ina mai tabbatar muku cewa babu wanda ya cancanta ya dace ku yi a matsayin gavna in ba Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba, wakilin ilimin Nafaɗa. Domin kuma kanku kuna da abun faɗa a kan shi, kuma kanku alkhairinsa ya iso ku, kuma kanku kun shaida kun yadda ko gezau. Sannan ina mai ƙara tabbatar muku al'ummar jihar Gombe lungu da saƙo, kar mu yadda mu bi mutumin da Allah ya yi mana nuni da ma'aikin Allah ya ce kar mu bi irin waɗannan mutane bayan, kar mu yadda mu ba su jagoranci da shugabanci. Wallahi billahi ko da wasa muka sake muka yi kuskure, sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anya Honorable, gwamna bai kalle ka ba kuwa Ba ga irin wannan hira?
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamilu, idan ba za ka, ina zuwa, ina zuwa. Gwamna ko da ai bari ga maka wani abu da gwamna ya kalle ni.
An ji ya dube ka ne misali.
Ta ina ya kalle ni? Yau ya ba wa ɗan garinmu. Mun fito nan da daddare ne, mun ga sola daga inda na fito har inda na iso. Mun ga ayyuka na alkhairi, mun ga abubuwa da yawa, mun ga irin abubuwa da yake kawowa na ci gaba, irin wannan gidan ruwa, irin wancan tasha park ɗin nan wanda duk na shiga na zagaya na gani. Wannan abun daɗin kowa Muhammadu Buhari menene sunan abu, duk na je na gani. Wa'annan a ko da yaushe su suke kallo na, a bayyane suke a gabana, ba sa boyuwa, ba sa goguwa, ba sa wankuwa, da su nake kwana, da su nake tashi. Shi yasa na ce ni ɗan halal ne, ba zan manta halacci ba. Kuma al'umma, mai girma gwamna, muna alfahari da kai, ba za mu daina alfahari da kai ba. Idan mun baka rayuwar mu a baya, yanzu za mu sake baka ita. Idan mun shafa wuyan mu jini a baya, yanzu za mu sake shafa wa kanmu. Kai ma ka yi abin da ya dace, kai ma ka yi abin da ya kamata. Kai ma mai girma gwamna, akwai waɗanda aka gudu tare da su, aka tsira tare da su, aka wahala tare da su. Mai girma gwamna, na san kana da kyakkyawan shiri a kansu don darajar manzon Allah. Da ka dawo mai girma gwamna, su ma su hau wannan jirgin Annabi Nuhu. Al'umma, idan akwai abin da ne na saɓani ko tuntuɓin harce, ko kuma akwai abin da na faɗa wani bai ji daɗinsa ba, ko kuma akwai wani cin mutunci wanda wani zai fassara shi, ni kuma in har akwai abin da ni za ka fassara ni wanda hakki ne idan ka faɗe shi a kaina, na yafe ma, kai ma ka yafe mini ko kuma ku yafe mini. A matsayina na ɗan adam ajizi nake tare da ke ban cika goma ba. Mai girma gwamna, lokaci yayi a waiwaici al'umma, kana yi ka ƙara. Sannan ina mai ƙara maimaitawa, yau idan aka ce Tinka ya bar APC zai tsaya a sanata, shi zan yi, amma ina cikin APC na. Duk duniya babu gwamnan da zan yi a Gombe in ba Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba. Ba shugaban ƙasar da zan yi in ba Bola Ahmed Tinubu ba.
Muna godiya Honorable Ahmad Khalil Nafaɗa, shugaban ƙungiyar Inuwa ko Getso na jihar Gombe, Inuwa Yahaya. Masu sauraro, shirin da ya zo muku kai tsaye tare da Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa a nan zai dasa aya. A madadin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo muku, musamman Binya Yaro Dawakin Tofa, Adamu Ibrahim Kaulani, sai Ubaida Abba Dan Marayan Zaki, da kuma wanda suka rako shi Honorable ɗin zuwa wannan tasha tamu ta Vision FM Gombe. Sunana Muhammad Jamil Umar, nake addu'a mu wayi gari lafiya. Ma'assalam.